Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 29. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 29. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda mama ta ce, "A'a, ban shirya tafiya da ke ba, don haka ma ba za ni da ke ba. Da baba babba za mu ki haƙuri, idan ma zan sake zuwa sai mu je tare." A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ta faɗi haka ne saboda ta san muddin Ma'aruf ya ji da ita za a je, to zai ce ya fasa zuwa. Ita kuwa da ya fasa gara ita ta yi zamanta. Ummanta ta ɓata rai, zuciyarta na faɗa mata ma ƙila ma saboda Ma'aruf ne yasa maman ba za ta je da ita ba. Ta ma san shi ne ya ziga ta kar a je da ita. Ana cikin maganar Ma'aruf ɗin ya shigo yana jin abin da suke tattaunawa, kai tsaye ya ce shi ya fasa zuwa a je da ita kawai, shi ya je wani lokaci. Ita ma ta ce ta fasa zuwa, su tafi kawai dai su. Suka fara yin irin sa'in sa da mama da tafi buƙatar tafiya da Ma'aruf ɗin akan Ummita. Take Anti Aisha, matar yayan Ma'aruf kuma diyar Anti Salma, ta ce, "Me zai hana mama mu tafi gaba ɗayan mu kawai?" Shiru Ma'aruf ɗin yayi, bai sake cewa komai ba saboda mama, dan ya lura ba ta jin daɗin da ya ce ma ya fasa zuwa ma bata ji daɗi ba. Sun bar falon ɗin ya dawo kusa da mama ya zauna yana kiran sunanta, ta amsa masa a ciki ba tare da ta kalli inda yake ba. "Fushi kike da ni ko mama?" "Dole baba babba, dole ne fushi. Na rasa ma me ke damun ka kai da Ummita. Duk duniya na fi son ku da kowa. Baka ji yadda na ke ji a cikin zuciyata ba a duk sanda ma na ga kuna sa'in sa da junanku. To ki haƙuri, mun daina. Zani, kin ji mama na?" Ta sake masa banza. "Dan Allah mama kar ki fushi da ni." "Naji, ai dan ka san bana iya fushi da kai ne ma yasa." "To ki haƙuri, na daina." Yayi maganar yana langobar mata da kai kamar ma wani ƙaramin yaro. Ta yi murmushi, "Kai ko? To sai Allah, sai na yi fama gurin bawa matarka haƙuri, domin lamarinka sai haƙuri." "Haƙuri kuma mama?" "Eh, haƙuri da halin miskilancin ka mana. Idan aka kawo ta gidanka musamman ma zan ce a kawo min ita ma na zaunar da ita ma na yi ta bata haƙuri. Na ce ma ki yi haƙuri Suhaima, ki yi haƙuri Suhaima. Na san ba za ta fahimci irin haƙurin ba, amma daga baya za ta fahimta." Ya yi murmushin gefen baki tare da miƙewa akan doguwar kujera ya kwanta yana lumshe idanuwansa. "Babu wani haƙuri da zaki bata ai. Ita ta ji ta gani ta ce na'am. Kai baba babba, ba na son sharri fa, ko dai na ce wa yarinyar mutane ma," in ji cewar Anti Aisha da ta dawo falo bayan ta gama Ummi ta faɗa a cikin ɗaki. A lokacin ta dawo falo. Ranar Juma'a suka shirya tun da asubar Faris suka ɗauki hanyar Kwatano. Suna cikin tafiya kwastam ɗin farko suka tare su suka ce, "Mama ba 'yar ƙasar Najeriya ba ce ita, ina za ta?" Ta ce aure za su a nan zango. Ba su yadda ba, da ƙyar dai aka samu aka shawo kan suka ba su suka wuce. Kafin su kawo kwastam na biyar da ke tsaye-tsaye ya yi yawa, sai mama ta ce, "Kai, ni fa na gaji da wannan tsayuwar da kwastam suke mana. Za ku ga yadda ma zan shigar da ku ƙasa ta lafiya, babu kwastam ɗin da ya isa ma ya sake tuhumar ku har ma mu shige. Amma kalli yadda na ƙasar ku suke min." Ta yi maganar kamar ma za ta yi kuka. "Ni dai yanzu abin da za a yi kawai dai ke Ummita koma kusa da Ma'aruf ki zauna." Dama ita mama tana gaba kusa da direba, Ma'aruf da Ummita suna sit ɗin baya. Shi yana gefe, Ummita na gefe, matar yaya tana tsakiyar su. Mama ta ce matar yaya ta koma ɗayan gefen, Ummita ta dawo kusa da Ma'aruf ta zauna. "Duk kwastam ɗin da ya sake tare muku ce amarya da ango ne. An ɗaura muku aure, za a kai ku nan zango. Idan suka ce ina ne zango, ku ce zango gidan Ashiru." Take Ummita ta ɓata rai tana yatsine fuska da zumburo baki. Mama ta ce, "Ke zan ci ubanki wallahi, maza maza ki matsa kusa da shi." Na ce shi ma Ma'aruf ɗin ran shi bai so haka ba, amma babu yadda za a yi da mama ne. Gashi ya matso ya gama kuma sun kusa isa, kuma ya matsu masu isa. Da haka ma ya kawar da kai. Suna cikin magana direba yana tuƙi, maganar mama na bashi dariya. Matar yaya kuwa har da riƙe ciki saboda dariyar mama. Cikin haka sai kwastam suka ƙara tsaida motar su. Yace, "Ku kuma fa daga ina? Ina za ku a haka? Ke kamar ma ba 'yar ƙasar Najeriya ba ce?" Suka tambayi mama. "Ina za ku?" Take maman ta ce, "Waɗannan mata da miji ne, jiya aka ɗaura musu aure, ko ba matarka ba ce?" Mama ta juyo tana kallon Ma'aruf, zuciyar tana dokawa da matsananciyar ƙarfi. Ya ce, "Matata ce." "To ka nuna musu mana cewar matarka ce." "Nan zango za mu." "Ke Ummita, ba za ki nuna musu mijinki ba ne? Kike kallon mutane tare da faɗa da haɗa mata da zagi. Tana cika tana batsewa ta kwanto saman kirjinsa, shi ma ya kai hannuwansa gadon bayanta yana shafa kanta zuwa bayanta tare da rufe mata fuska da ƙirjin shi, yana ƙirƙiro murmushi na dole. An tashi ta ce, "Ƙasanmu a gurinmu ba a ganin fuskar amarya." Ta yi magana tana zolayar Ma'aruf. Take dariya ta subucewa kwastam, sai da yayi mai isar shi sannan ya ba su hanya suka wuce. Haka har ma suka isa ƙasar Kwatano. Tana manne a ƙirjin shi, gaba ɗaya sun ma manta da sun ma gama wuce kwastam da immigration, sun ma manne wa juna suna shakar numfashin juna da ƙamshin turaren junansu, sai shan annashuwa suke. Mota na tsayawa a harabar gidan su mama suka fito, ya kai hannuwan sai shafa gefen fuskar ta yana magana ƙasa-ƙasa, wanda ita ta ji abin da yake cewa. Da sauri ta tashi a gigice ta fito da sauri daga mota tana haɗa hanya, sai da tana jin maganar da gangar jikinta gaba ɗaya ya zama wani iri. Ta ce ta fito ta bar zuciyarta a jikin mota. Ta yi ƙoƙarin sanyawa jikinta natsuwa kafin ta isa inda Anty Aishan ke tsaye tana jiran ƙarasowarta. Gidan ne ya hargitse da hayaniyar 'yan sannu da zuwa, 'yan sannu da zuwa. Kai tsaye Usman ya zo ya ɗauki Ma'aruf zuwa gidan mahaifinsa. A ranar suka sauka, a ranar su maman suka tafi kai kayan saka ranar auren Usman a wannan rana ba tare da an ɓata lokaci ba. Daren ranar kasa bacci Ummita tai, sai faman juyi take akan makeken gadon kakarta. Gaba ɗaya ta rasa abin da ke damun zuciyarta, gashi dai bacci take ji kamar ta yi hauka. Amma da zaran ta rumtse idanuwanta sai kwakwalwarta ta shiga har kaɗo mata hoton Ma'aruf da yanayin characters ɗinsa. Jin kamshin yanayin miskilancinsa da abubuwansa, tausayinsa akan mutane, haƙurinsa da rashin ɗaukar raini da kuma girmama mutane, rashin jin tsoro akan komai, wayewa ta kowane ɓangare, uwa uba kyau da kamewa tare da nagartaccen ilimin addini da na boko. Wani irin yaji idanuwa ke mata da wani irin yaji idanuwanta ke mata da zogi yayin da zuciyarta ke tsalle akan shi. Duk tsananin tunaninsa sai kirjinta ya buga duk lokacin da ya faɗo a cikin zuciyarta. A hankali ta zura kafafuwanta ƙasa, ta sanya slippers, ta sauko ta shiga zagaye ɗakin kafin nan ta soma zancen zuci ita kaɗai. Ya Ma'aruf, ta kira sunan shi a fili, kirjinta na tsananta bugawa da matsananciyar ƙarfi. Don girman Allah ka bar zuciyata ta huta haka, ka daina zuwa kana damun tunanina. Me ma yasa kake yawan zuwa ma cikin tunanina? Ba kai ya kamata ma na dinga tunawa ba a daidai wannan lokaci, yara hanya fi cancanta da haka, ba kai ba a wannan yanayin da nake ciki. To me yasa ma sai kai ne ma zaka dinga zuwa kana ta tare min ruhi na, kana hana shi, kana kanene shi, kana hana shi sukuni? In ba kai ba baya jin kowa, baya ganin kowa. Dan Allah ka fita a rayuwata. Ta karasa magana tana sauke nan nauyin a zuciya tare da yin shiru, ta koma ta kwanta akan katifa tana juyi ita kaɗai tamkar wacce ta zare. Numfashi ta dinga saukewa a hankali kamar wacce ta yi gudun ceton rai. Hannu ta kai cikin suman kanta ta dinga yamutsawa kafin daga bisani ta dinga sakin murmushi ita kaɗai, da ita kaɗai ta san ma'anar kan wannan murmushi. Ta barwa kanta sanin ma'anarsa. Lokaci ɗaya kuma ta sake sauke ajiyar zuciya tana cikin tunaninsa. Bacci ɓarawo ya ɗauke ta a lokacin. Ɓangaren Ma'aruf shi ma raba dare yayi, ya zauna yana ta tunanin abin da ya shafi ya fi tsana ne, ya zauna yana tunani a karon banza da wofi, a hali ya san haka ma bai da wani fa'ida a gurinsa. Ganin tunanin banza da iska ya saka shi a tsakiya yana kawo wa zuciyarsa farmaki, ya janyo system ɗinsa ya shiga aiki kafin daga baya bacci ya fara ƙoƙarin awon gaba da shi. Yana fisgansa ya janyo bargo ya lulluɓe ƙirjinsa yana fidda wani numfashi mai gauraye da jin ɗumin jikinta a nashi. Yana son sanin abin da yasa yake yawan tunaninta a koyaushe, amma zai bari har sanda za su koma Najeriya ya tambayi Jafar amininsa, don sosai yake son shi, yake kuma son sanin dalilin wannan banzan tunanin. Daren ranar haka ya kwana yana tunani da buƙatar son jin ɗumin jikinta a nashi. Tun bayan da suka sauka a ƙasar Kotono bata sake saka Ma'aruf a cikin ƙwayar idanuwanta ba. Tun tana basarwa ta tsinci kanta cikin tsananin damuwa da shi, tana son tambayar Anty Aisha amma jin kai da miskilanci ya hana ta tambaya. A hankali ta lumshe fararen idanuwanta sakamakon tuno abun da ya faru a tsakanin su a sanda za su zo. Babu abun da ya sa zuciyar ta sake makancewa akan tunaninsa bai wuce yadda ma ya dinga cusa fuskarta a tsakankaninta ba. A tsakankanin faɗaɗɗen ƙirjin shi da ya wadatu da sahirtaccen ƙamshi turarensa mai tsuma zuciya a lokacin. Sosai zuciyarta ta tsinci kanta da jin matsananciyar kewarsa. Ta dinga jin zuciyarta na harbawa akan shi, tana buƙatar ɗaura ƙwayar idanuwanta akan shi, wanda ta rasa dalilin faruwar haka. Bai dai ce ki dinga tunaninsa ba, Ummi ta.
Bai dace ki dinga tunaninsa ba, Ummita. Zuciyarta ta fahimtar da ita haka. I really has to do that. Me ciki dan na yi tunaninsa a matsayinsa na ɗan uwana, kuma ya damu da lamarina da na mahaifiyata. Kyakkyawan zuciyarta ta faɗa mata haka. Yayin da wani ɓangare na zuciyarta ta ce ya dai kamata ki daina zurfafa tunaninsa haka, idan ma yin tunanin ya zame miki dole, to ki tunanin mijin da zaki aura, ba wannan mugun ba. Amunna bata sani ba zuwan Ma'aruf biyu gidan ita ɗin ce kawai dai baya buƙatar gani, saboda ganinta na haifar masa da kasala da jin sanyi a sassar jikinsa. Haka zuciyarta ta dinga tunaninsa. Duk hirar da Badar cousin ɗinta ke mata baya shiga kunnuwanta, saboda hankalinta yana wani ɓangare daban. Ganin tunaninsa ya ƙi barin zuciyarta da gangar jikinta yasa ta yunƙura a hankali ta miƙe sanye da doguwar rigar abaya baƙa wanda aka yi wa adon orange stone tun daga samansa har ƙasa. Ta ɗauki mayafin abaya ta rufe kanta da shi, wanda ya fidda shape ɗin fuskarta da siririn kyawunta, tare da zura ƙafafuwanta a baƙin slippers na roba. A wannan zuwan da suka yi ne kakarta ta bata ta soma ƙoƙarin bin ƙofar baya wacce za ta sada ta da harabar gida. Badar ta kalle ta tana nazarin ta, ina kuma zaki, ko kina buƙatar wani abun ne? A hankali ta girgiza mata kai tana, na gaji da wayon kwanciyar nan. Na gaji da wayar kwanciyar nan ne. Zan ɗan fita harabar gidan nan da lambu na sha iska. To ko bakin ruwa za a raka ki? No, kin san bana son kallon ruwa, bari dai na tsaya iya nan ɗin. Ta yi magana tana sanya kai. Badar ta biyo bayanta suna tafiya tana yi mata hira har ma suka wuce ƙofa biyu ta ɓangaren kakarta, inda suka iske yin aiki kusan guda 10, kowa na aikin da ke gabansa. Ummita, tun da kika zo nake expecting na jikin ce wani abu a kaina, amma na jikin yi min shiru, alhalin duk wanda ya gani tsawon wata 5 zuwa yanzu zai fahimci na canza sosai. Ummita ta juyo a hankali ta tsaya a gabanta tana ƙare mata kallo da nazarinta domin dai son gano abin da take son ta tofa albarkacin bakinta a kai. Jiki a sanye Ummitan ta dafa kafaɗar ta haɗe da kiran sunanta, Badar. Badar ta tsura mata idanuwa tana sauraron ta. A gaskiya ban ga abin da kike son na yi magana a kai ba. Ga kinan dai kin ƙara kyau, kin yi fresh. Baki dai kalle ni da kyau ba, amma babu wanda ma zai ganni da bai fahimci yadda na dawo ba. To ke me ke damun ki? Gara kawai dai ki faɗa min dan ma ban fahimci komai ba ni kam. Badar ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya ta ce, wallahi asiri, ana ta min asiri ta nan da ta nan. Baki ga ma yadda ma duk na lalace ba na rame, baki ga idanuwa na duk sun bi sun kumbura ba? Ummita ta yi saurin dafe goshinta, kai Badar, me yasa ma maganar ki kullum ba ta wuce wannan? Dan girman Allah ki daina ire-iren waɗannan maganganu, ba shi da amfani wallahi. Babu abun da wani ya isa wa wani bawa sai abun da Allah ya kaddaro wa bawansa. Tana gama faɗa haka kawai ta yi gaba abunta. Da sauri Badar ta juyo ta biyo bayanta. Bai fi tako biyu ba suka ƙaraso lambun gidan da Ummitin ta tsaya cak sakamakon ƙamshin turaren Ma'aruf da ta soma juyowa. A hankali kirjinta ya shiga luguden wuta da bugu. Ta ci gaba da tafiya kirjinta na dokawa da sauri. Badar na biye da ita a baya tana ci gaba da magana akan abu ɗaya da Ummitin ta kasa fahimta. A tsakiyar lambu suka iske shi zaune shi kaɗai akan ɗaya daga cikin fararen kujerun da ke ajiye a gurin domin shaƙatawa. Hannunsa riƙe da waya, sanye cikin ƙananan kaya, farar riga blue da jeans, gabansa farin tebul ne da ke ɗauke da ruwa da lemo da snacks. Nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke tana jin wani irin yanayi mai wuyar misaltuwa a jikinta. Yayin da kyawawan murmushi ya bayyana akan fuskar Badar, gaba ɗaya ta mai da hankalinta ne akan Ma'aruf. Cikin rawar jiki Badar ta dafa kafaɗun Ummita da ƙarfi. Ummita, wannan yayin naki ya haɗu matuƙa, kalle shi saboda Allah, ina son yanayin kamewarsa. Ba na son na yi aure a wata ƙasan, amma da yayan nan naki zai so ni, wallahi da babu abin da zai hana na aure shi. Da zai so ni ya aure ni, wallahi da babu abin da zai hana in aure shi. Amma wannan asirce asircen da ake bi na da shi ba zai bari wani namiji ya ga haske na ba, bare ma har ya ce yana so na. A matuƙar fusace Ummitin ta zabga mata katuwar harara, kana ta ce, wai ke kan wake miki asiri da kika bi kika damu mutane da asiri ake miki? Wallahi zuwa nake a duba min. Amma dai kin yi asarar rayuwa wallahi, kina ta zuwa gurin malamai da bokaye suna amshe miki kuɗi suna faɗa miki ƙarya ko? To wallahi ana yi min asiri, gashi ma an hana ni ci gaba, ba a son ci gaba na. A bar ni jiya yau, A shekaruna ya kamata a ce na da aure har da ma yara biyu, shekara 20 fa yanzu, amma kalli yadda aka bar ni, duk na bi na susuce na lalace. Kin ga malama, ni dai kan gaskiya kin dame ni gaskiya da maganar asiri asirin nan. Ni dai kan ma babu ruwana, idan ma ana yi miki can miki ki karata. Ni dai kan kar ki ƙara min wani maganar asiri. Okay, dan na faɗa miki ma matsalata shine ma za ki dinga min haka? Ba laifinki ba ne, ni da na tattaro na zo gidan saboda ke, ba zan ƙara zuwa ba har ku bar ƙasar nan. Dan girman Allah kar ki ƙara zuwa. Ai dama ba zan ƙara ma zuwa ɗin ba. Oya, kama gaban ki tun yanzu. Ba zan wuce ba sai lokacin da na ga dama. Tafiya zan tafi tunda dai gidan ba naki ba ne. Hasali ma na fi ki ƙarfi da gidan. Ko ma dai menene, ni dai kan kar ki ƙara min maganar asiri. Ko yaushe ma ko yaushe asiri, ba kya da abun da ake miki sai asiri. Me kike da shi? Me kike sawa a jikin naki da za a gani har ma a yi miki hasada a kan shi, bare ya kai ga an yi miki asiri? Gaskiya kin yi asara, ki tuba, ki daina zuwa gurin malamai. Ta ƙarasa magana tana rausayar jikinta, ta yi gaba ta bar ta tsayuwa rungume ma da hannuwanta a ƙirji. Daga inda yake zaune yana jiyo sautin maganar su ƙasa, cikin zafin rai suka maida wa junansu martani. Ya ɗago ƙwayar idanuwan shi a tsanake yana kallon su. A kallon su da yake ya sake fahimtar lallai cacar baki suka yi. Ta yi wa Badar halin nata kenan. Ya faɗa a ƙasar ran shi yana jan tsaki. Ko ina sai kin nuna halinki. Bai san sai yaushe ma za ta yi hankali ba ita. Duk yadda yake jin ana faɗar zafin ransa bai kai nata ba, sannan a haka mutane suke cewa halin su ɗaya. Shi da kafin ka ga abokin faɗansa da wuya. Ɗauke kanshi yayi ya ci gaba da abun da yake, ƙirjinsa na bugawa kamar zai fasa ƙirjin nasa ya fito. Jikinsa ya bashi kallonsa take, don haka ma ya sake ɗago kanshi, tana ganin zai ɗago ta yi saurin kawar da idanuwanta a kanshi kar ya gani. Ya tsura mata sexy eyes har sanda ma ta sake ɗagowa da niyyar kallonsa, idanuwansu ya tsarke cikin na juna, hannuwansa ya ta fito a alaman ta zo. Da kamar ba za ta zo ba, sai dai kan ta yi wani irin tunani ta soma takowa cike da sanyin jiki har ma ta ƙaraso inda yake. Idanuwan shi na kanta, ya kasa ɗauke idanuwan shi a ɓangaren Ummitan ma kuwa daɗi ne ya kama ta, ko babu komai za ta kasance da shi har ma ta ji amon muryarsa mai iska da saka ta a cikin kasala. Da hannunsa ya nuna mata kujeran da ke fuskantar shi ba tare da ya yi mata magana ba. Kana ya mai da hankalinsa akan wayarsa. Ta zauna har kafafuwansu na gogar juna, ta yi saurin janye kafafuwanta saboda shock ɗin da ya ziyarci sassar jikinta. Ya ɗan kalle ta ta ƙasan idanuwan shi yana yatsine fuska. Me ya haɗa ki da Badar? Ta ji tambayar kamar saukar aradu a tsakiyar zuciyarta. Ai da sauri ta girgiza masa kanta tana wasa da yatsun hannunta. Ba ta jin za ta iya faɗa masa. A sukwane ya sake ɗagowa sosai tare da tsura mata idanuwan shi masu tsuma zuciyar mai kallo. Tambayar ke fa nake yi, cewa na yi fa wa me ya haɗa ku? Kin wani zuba min waɗannan idanuwan naki. Ta langwabar da kanta gefe, fuskar ta a shagwabe kamar ma wata abar tausayi, tana sake tamke hannuwanta sosai. Me yasa ke kan ba kya da haƙuri ne? Me yasa kike da yawan rashin haƙuri? Kwanaki ɗaya a gidan amma har ma kin fara nuna halinki ko? Ta yi saurin haɗe rai don ma baka ji abin da ta yi ba ne shi yasa. Cikin sarkewar murya ya ce, "Okay, na yadda ta yi miki wani abu. Shi yasa na ce ki faɗa, don na san ma kina da faɗa da bala'i kamar Hajiya in na ce ta haife ki, amma ke naki sai an taɓo ki kike naki haukan. So ina jin ki, me ya haɗa ku?" Ta yi shiru cike da takaici da baƙin ciki haɗa ta da Hajiya Inna da ya yi. Wani irin tuttuƙin baƙin ciki ne dinga taso mata. Gaba ɗaya yanayinta ya sauya, ta dinga jan tsaki a ƙasar ranta tana zagin sa kuma. Cikin seconds ɗaya ya fahimci bata ji daɗin maganarsa ba. Ya lumshe idanuwansa ya buɗe yana sake kallon ta yadda yanayin ta ya sauya a lokaci kaɗan. Ya yi tsadaddan murmushin nan nasa mai wahalan gani. Ya bayyanar da tsantsar kyawunsa yana miƙo mata hannuwansa. "Let's shake for that. Na ji daɗin ma yadda ma na yi asarar ɓata miki rai kamar yadda kika ɓata wa Badar mutuniyar arziki. Kin ga kenan na rama wa Badar, ke ma ki ji yadda ma ta ji, don haka ma bana buƙatar sake jin abin da ya haɗa ku da ita saboda ka tsane ni ko?" Ta yi maganar kamar za ta yi masa kuka. Ya ɗage mata gidansa ɗaya sannan ya ce, "Sosai ma kuwa, ai duk duniya ni ne mutum na farko da na tsane ki, dama baki sani ba sai yau." Ya yi magana yana kafe ta da idanuwan shi. Jin haka ya sa ranta ya sake ɓaci sosai, alamar ta kama gabanta yayin da alamar kawai ta kama gabanta yayin da ya yi mata da idanuwansa ɗaya. Babu musu ta miƙe a fusace tana jan tsaki. "Allah ya isa da ka haɗa ni da wannan matar mai baƙar zuciya." Tana tafiya tana zaginsa. A kallon bayanta da yake ya fahimci zaginsa take. Ya girgiza kai. Pat Lion Raihan Na da aiki sosai, idan ma bai hattara ba sai kin haɗa shi da ciwon hawan jini. Yana nan zaune ya san da ma Usman ɗin ya ƙaraso da abokinsa, suka ci gaba da hirar Abdul tare, suka ja kujera suka zauna. To Allah ya kyauta. Mu haɗu da ku a littafi na 30 domin jin yadda za ta kasance a mai suna Wannan Ce Ƙaddarar Mu. Wato ƙaddaran su nan kan me yake faruwa ne a ƙaddaran su? Mu mun gagara gane menene ma ƙaddaran nasu. Sun bi sun damu mutane da wannan ce